Shamsu.
Ah, Kamal ya.
Ya lafiya Faruk.
Ya aiki.
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau wallahi.
Allah sani.
Kuna zaune kenan. Kuna hutawa kenan. Ah, wato Shamsu, Faruk, ya kamata ce ku canza rayuwarku sabila da abin da kuke yi ba abu ne mai ɓullewa ba.
Kamal, me kake nufi?
Dukan ku kun san abin da nake nufi, sabila da shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba, kuma ba ɗabi'an mutane na gari ba ne.
Kamal, ni fa gaskiya ba wai bana so ka zo waje ba ne. Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azi wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya bana so Kamal. Haba kai kuwa. Sai mutum yana ɗan cikin muna cikin rayuwar mu kawai ka zo mana da wani wa'azi wa'azi, haba kai kuwa.
Allah sarki Shamsu, ba wa'azi nake muku ba. Gaskiya ce kuma ya zama dole sai na faɗa muku a matsayina na abokinku.
Kamal, ka gani, ina da gaskiya ce, to ka riƙe wannan gaskiyar ta, ka fahimta za ta maka amfani. Amma mu ba mu wani buƙatan gaskiyar ka. Shamsu, ni barin tashin gidan jiyan sai flavor zan siya mana kushi.
Aha.
Ko ka sami yana ɗaki. Zan tsaya jin bayanin wannan gaya mu.
Baka da matsala. Ni ma zan zo mana da sauran kaya.
Sarkin gaskiya ka ci gaba da yin gaskiya.